أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بتعظيم مشاعر الإسلام. صلوات الله وسلامه على رسوله القائل: خذوا عني مناسككم، وهو الذي أمرنا بالأضحية لمن استطاع إلينا. ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da baiwarsa da badalarsa da iyawarsa ya gwada mana wannan marice na ranar Lahadi 29 ga watan Zulqa'ada, hijira 1444, inda muka sake dawowa a wannan masallacin juma'a na Imam Malik da ke shiyar Minna ta Sokoto South, domin ci gaba da karatun littafin Muwatta na Imam Malik. Kuma yau kasancewar mun ga wata ya riga ya kai 29, ya kai ƙarshe, don haka muka ga abin da ya kamata za mu dakatar da karatun Muwatta yau don mu ɗan takaitaccen bayani ba mai daɗewa ba, sai mu rufe da addu'a, sai kuma bayan sallah insha Allah. Dangane da wannan abin da za mu fara cewa waɗannan kwanuka da za mu shiga guda 10 insha Allah gobe, to ga tsammanin mu kenan a Najeriya, amma Saudiya su sun ma ga wata gobe ɗaya ga wata. To muna tsammanin ma namu zai zo daidai da nasu, saboda daren sallah zan daren Arfa kenan ran Talata a mai sallah Laraba. Sai dai mun ji daga majalisar mai alfarma sarkin musulmi. To kwanan nan guda 10 da za mu shiga a koyaushe ne za mu shige su, ya kamata mu ƙara mai da kulawan wajen ibada da bautar Allah a cikinsu. Waɗansu ma suka yi azumin su gaba ɗaya, waɗansu suka yi itikafin su, waɗansu suka raye daren su da rana. Kwanuka na waɗanda a cikinsu akwai albarka, don a cikinsu kaɗai ake aikin hajji shekara har shekara. Akwai aikin hajji ba cikin waɗannan kwanuka guda 10 ba, babu aikin hajji shi. Ko ya aikin hajji bayan kwanukan nan 10 ba su tago ba, ko bayan sun wuce, babu aikin hajji shi. Ashe waɗannan kwanuka ne masu darajar da ya kamata musulmi ya mai da kulawar shi gare shi. Sannan kuma a cikin waɗannan kwanuka guda 10 ne, idan ba ku manta ba, za mu tarar da wato ainihin wani dare mai albarka, shine daren Arfa. Daren da mala'ikun Allah kan sabkowa ana ta samun gafara Allah. Daren da in an ka kucce ke mai, in ya kucce ke ma kai mai aikin hajji baka da aikin hajji. A cikin waɗannan kwanuka guda 10 ɗin nan ne, idan ba a manta ba, wato a wannan ranar Arfa muke da wani azumi na garaɓasa, azumin da za a gafarta ma zunubin shekara 2 wadda ta wuce da wadda ta yi. Iyaka garaɓasa a nan azumin ranar Arfa wata atanin ta yi kenan in Allah ya kaddara in mun ga wata yau. Azumin zunubin shekara 2. Sawmu yawmi arafata yukaffiru sanatayn madiya wa mustaqbala. Ashe ba abin waton ainihin wasa ba ne. A cikin waɗannan kwanuka ne guda 10 za mu cimma rana ta 10 ta zama ranar layya, ran da za a yanka dabbobi a ni'imtu da su. To kaga ashe dai waɗannan kwanuka 10 da karatun Qur'ani da istighfari da zikirin Allah kar mu manta. Kuma a cikin Alƙur'ani ma an yi umarnin ambaton Allah da zikirin Allah a ciki, musamman waɗanda an mahajjata. Yanzu suna can sun cika da labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik. To wanda bai samu zuwa aikin hajji ba, me ya kamata yi? Shi kuma irin waɗannan kwanuka da dare ya cika su da nabiloli da karatun Qur'ani da zikirin Allah da tasbihi da hailala da sadaka da azumma, saboda shi kuma ya samu babbar garabasa tare da bai samu zuwa aikin hajji ba. Amma kada ka yi biyu, baka je aikin hajji ba kuma baka lokacin ka baka aje shi gaba ɗaya ya tafi a cikin waɗannan kwanuka domin samun rahama Allah ba. Don haka wannan ɗan takaitaccen bayani ne akan abin da sha waɗannan kwanuka guda 10 waɗanda za mu shiga a cikinsu. Sai magana akan Abinda kuma ake yi a cikinsu shine layya, wadda za ta zo 10 ga wata na Zulhijja. Ita layya tana ɗaya daga cikin sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu malamai ma sun ce wajiba ta, waɗansu mazhabobi, amma dai ƙauli mafi ƙarfi wacin sunna ce mai ƙarfi, ce wadda an kai wajiba, ma'ana sunna mu'akkada. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna a'tainaka al-kawthar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Cewa Allah ta'ala fasalli li rabbika wanhar, malamai sun fitar da sallar layya, kuma da za a yi sallah, a yi suka, a yi layya, a yi yanka, a soke raƙuma da sauransu. Layya sunna ce wadda tun zamanin annabin Allah, annabi wato ainihin Ibrahim, sadda tashi yanke ɗansa Ismail, an ga zo mai da babban rago ko bayan har ya kasa ragon, sai wato ɗansa kuma ya yadda da ya yanke shi, sai aka kawo mai babban rago ya yanke shi. Inda an ce don rana ta 10 kowa sai ya yanke ɗane da kaka mai ɗaya da yawa, kaka sai a yi abin nan kenan, sai a yi mitin kenan ko sai a yi ƙuri'a, sai a ce to wagga shekara ga wata kwado cikin ɗaya, sai a yi ƙuri'a, duk wanda ɗau ƙuri'a da shi za a laye kenan. To amma Allah muna gode ma da wannan ni'ima da kai mana ta samun bahimatul an'am waɗanda ka ambata a cikin Alƙur'ani mai girma. Layya Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya ce ayi. Ya zo a hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi layya bi kabshin aqrana, ya ɗau fi sawadin, shi ya ce aje a kawo mai, aje a nemo mai rago wanda yake mai ƙaho, ya ɗau fi sawadin waya burku fi sawadin waya dur fi sawadin. Ma'ana ya ɗau fi sawadin, a ƙahonsa akwai baƙi, a goyoyinsa akwai baƙi, a idanunsa akwai baƙi. Ya ɗau fi sawadin waya burku fi sawadin waya dur fi sawadin. Mai yankan batta kenan, wanda hori ne ya yi baƙi ne yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi layya da rago, a wata riwaya da raguna guda biyu, saminaini amlahaini aqranaini, masu mai, masu yankan batta, ya ambaci sunan Allah ya yanke su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawa duk wanda bai layya ba cikin al'umma ta layya, ya ce Allah wannan layyata ga duk wanda bai samu hali ba a cikin al'umma ta. Ashe in baka da hali ba sai ka yi layya ba. Allah bai wajabta ma kowa ba wanda bai da hali, sunna ce. Kar a yi layya don a ce ka iyali su gani ga wani, a dai don Allah. Layya tun zubar jinin ta ana gafarta ma zunubi gaba ɗaya ne, gaba ɗaya ne. Layya wata abu ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana muhimmancinta, yana ta yi kuma ya ce a yi. Kuma layya duk wanda adda hali, in namiji in mace, ba a cewa a'a ka san su mata ba su layya, sai ce ai mai gida ka layya, to kewa ai kina son aljanna. Samari ba su layya, a'a in suna da hali su yi. Sai dai ina ganin yanzu mai karamcin ragon layya mai dan girma sai ya kai 100,000, to kuma sadaki 100,000. Samari kaka za a yi kenan, sadaki za a yi ko layya? Sadaki ko kajuwar can ya ce sadaki. Eh, ko matan nan za a bi tana cewa Allah bari layya ka biya sadakin nan. Shi saboda yanzu da ya ga rago a ji ya san kuɗin sadaki na aji. To Allah shi ƙara horewa. Amma ladar da za a samu ai ba ai karama ba ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya albarkaci wato a layya kware, ya sa mata albarka kware. Don haka a bi ƙa'idodinta. Ƙa'ida ta farko sai 10 ga watan Zulhijja. Ƙa'ida ta biyu kuma ana son mutum ya zan shi adda hali, ba bashi ba da sauransu. Sannan ba a haɗa kuɗi a yi ta, ba a ganin kai ka kawo in kawo a tara a haɗa a yi. A sai dai ana iya sa lada mutum in shi ya sai dabba ta yi Yana isa baba ne da inna ce ko iyali ne ciki, tunda Annabi sallallahu alaihi ya sa duk al'umma ta ciki. Layya kuma ana yanke dabban layya kafin liman, wato bayan liman ya yanke tashi. Duk wanda ya yi man zaba qabla al-imami fala udhiyata lahu. Ko yanka tun liman bai ba, bai da layya. Layya kuma tana da matsayi, ana yin matsayi na abin da aka layya da shi. Ba a layya da kaza, ba a layya da zakara, ba a layya da wato agwa, me take da suna, agwagwa take ko mina nan, su talo-talo da mi duk ba a yi. Ana layya da abubuwa guda uku: shanu, tumaki, raguna, awaki, tumaki, abin nan, shanu, raƙuma. Hudu kenan ko? Amma ga layya rago ya yi, ga hadaya babbar dabba ta irin raƙumi ko nage. Ragon nan mun waɗi ga irin wanda an kai su, rago ya yi lada. In babu kuɗin rago a sai tunkiya, wanda kowane su ya shekara guda, amma dai in ɗan wata 7 ko 8 mai girma mai mai yana yi. Daga nan sai a samu maraƙi, shanuwa ko maraƙa, wadda ta shekara 3 ta shiga cikin ta huɗu. Amma wani ƙaulin wata mawa ta ce ko shekara 2 gare ta, in ga ƙiba ga mai ga komai ana iya yi, amma da yayin sai shekara 4. Sai maraƙi, sai raƙumi ko raƙuma wanda shekara 5 ya shiga cikin ta shidda. Idan Allah ya ƙaddara mutum ya samu waɗannan, to ya yanke don Allah kuma ihlas. Kuma ana so mutum ya yanke dabbar da kanshi in yana iyawa. In bai iya, ya bari a yanke mai kai ya masa sai. Saboda haka masu yanka kuma su kula, don ya zama ya barunje shi aka ban ma ilimi. Mutum na cikin yanka sai ka barunje ya ce ai yayi, sai ya ja yuka. Wani ya mai haka nan ko wurin suna ɗaura aure, ku gani mallami na yanka aka jin barunje ya ce ai yayi ku. To kai an ka ba amana kai yanke kayan mutane ko barinji? Eh, ya masa ya barinje cewa zai ai ba ni an mallami ba. Wani ya mai haka da ina yanka sai ce yayi, ni ce to kai za ka gwada min yanka? Barinje na wallahi yayi mallami, ce to kai za ka gwada min yanka? Sai shi ni ce yaya ni an ka ba in yanka don an san na iya, ka ce min wai yayi. Ni ce ban yadda ba, ni iya kabarin je riƙe mini zan gama yanka na, ni zan diba wa in ga abin da shari'a ta yadda yanka yayi daidai, ciyoshin da shari'a ta ce in ni yanke ni shi na. Ni ce ban in ya masa kai za ka biya ne ko da kai za a kuka. To a kula da wannan layya. Kuma ana son mutum ran layya ya tashi da azumin cin nama. Abin da an cin nama, ba ka cin abinci sai an ɗau dabba ka an yanke, ka samu naman ta ka fara karya da shi. Kuma ba a biyan jinga da nama, ba a ba da zuciya don an yanka, sai dai zuciya da aka bai yanzu a ba su don Allah, don Allah ɗai kan ba mallamin da ya yanka, amma ba jingar yanka ta ba. Ba a biyan barunje da nama, amma ana iya yan mai wannan kyauta ta dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kulu wa tasaddaqu wa dagidu, ku ci ku sadaka ku aje ita layya. A da farkon addinin musulunci an taba cewa kowa kai aje nama layya ya wuce kwana 3, kowa ya kwaso nashi an kawo, ashe sannan baki ne an kai. Amma yanzu an ba da dama, dan ko yanzu an ga ce nama bai wuce kwana 3, ai wani bai san bariki. Eh, don haka ana son a ci, a yi sadaka, a aji. Kuma ita layyan nan ba a son ramamma, irin wagada zuƙaƙa, irin wagada aka cewa a kawo man gida ta kama da wuta, kaga an samu matsala kenan. Ba ta layya sai dai an ci nama. Amma har da mai ciki ana layya, har da daƙaƙƙe ana iya layya da shi, har da mai guntaccen mundi in ba ƙwarai ba ana yi, har da mai ɗingirisa in ba ta bayyana ba, amma ban da mai ijiya guda, ban da wadda ɗingirisa ta bayyana, ko wadda lalle babu laya ko ba eh.
Inda aka magana biyan yanka kuma an ce sai dai masu in ka ba shi zuciya ko ka ba shi ko ba a yi.
A'a, to ba a ba mai yanka zuciya ɗai a madadin yanka, sai dai in a ba shi don Allah ɗai. Eh, ya zan da duk mutum zai mai tun da ta zan al'ada, ya zan don Allah na da ba shi ba don yanka ba.
Eh, amma matsar da yanka na shine sa wasu aika biyan jinga duk rago ₦100 ko ₦50 ko ₦200 nage sai a yanke a biya. Eh, sannan wata ba a sai da wata, sai dai a yi agalemi ko a ba wani kyauta. Amma wanda yanke ragon 100,000 don ya ba wata tsohuwa ko marena ya wata ta sai suwa ₦700 ko 800 ko 1,000, ai babu komi. Kuma amma ana iya canyewa a yi ganda. Eh, ana iya yin ganda a ce wannan babu komi.
Kamar cikin naman da aka ce an so mutum cikin layya kashi, akwai wani bai wanda an ka keɓe ko gaba ɗaya naman duk wanda ka ci?
To wasu malamai suna cewa ana son a ci, ana son a samu tumbi, wasu kuma sun ce anta. To shi ne sai abin zan saɓani, suna ce a duk dai abin da ka samu. Shi ne sa wasu na samun anta ta aka soya ko? Eh, anta aka wasu ya ma dan soya sannan ya ci wani tumbi. To duk dai saɓani a akwai. Naman dai dabba aka son a hara da shi. Sannan wanda ya dai yanka ko da ƙara aka ce liman bai yi ba, to ya ce nama, amma bai da ladan layya. Sannan kuma layyan nan ana son mutum ya yi don Allah. Sannan kuma yana da cikin abin da ya kamata mutane su yi ka a yi don alfahari, a ce kawai ka ga maraƙi ne, duk bayan wannan. Yana daga cikin abin da ya kamata mu kula, ba a haɗa kuɗi kamar yadda na faɗa a sai, amma ana haɗawa ga lada. Amma ana iya ka sai abin ka kasawa da dawani ga lada. Wanda je aikin hajji hadaya a tashi ba layya ba, sai dai ba mai iyali su. Wanda adan halin da mace da samurayi da kowa shi dai ya samu lada. Yana da cikin abin da kamata mu kula, ana kabbarori kware ranar layya. Allah akbar, Allah akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Layya daga cikin abin da kamata mu mai da hankalin mu game da ita, in Allah bai baka abin yin ta baka ka wahala da kanka, ba a cin bashi. To marar rabo tun baka gama rabo ba a sallamo ba. Kakkai da kai ka station division na police ko civil defense ko DSS ko mai akan bashin layya, Allah bai azaba ba. Eh, kana da dubun ka 100, ka sai gomin ka da haci da ya bashi ke abin da zakai, Allah bai azaba ba. Amma in kana da zakai kuma Allah ya baka, to babu komi kai, za ka samu lada, dan ladan nan ita kuma ta yi ƙarin kuɗin nan. Amma kakkace sai ka ce bashi. Yana ce abin da ya kamata mu mai da hankalin mu mu kula da shi. Idan Allah subhanahu wata'ala ya kai ma ranan nan, to ka je idi, ka dawo ka yi layya. In baka da abin layya, ka je idi, ka samu ladar zuwa idi. Amma za ka ga lai wasu musu bai da kula wasu ga zuwa idi ba. Sannan akwai wani abu wajen yanka, to Allah a ba aje dabbobi wuri guda, wagga na kallon wagga, wagga na kallon wagga, bai dace ba. A kyauta yanka manzon Allah shi ya kamata a jaye wagga sai an gama yanke wanka. Sannan a ɗaɗa yuƙa kai zan ai ta wahala. Eh, ai ta wahala ba a gama yankawa, wannan an wahala da dabba. Sannan kuma in an yanke, da Allah a zan sa ruwa a wanke, bayan jinin ya ɗauke a wanke jinin yanka najasa na addabul masfuh, duk wannan da aka waya najasa ne. Amma bayan an wanke jinin da an ka cimma cikin dabba ba najasa ba ne. Bayan an heɗe wannan ba najasa ba ne. Ya kamata mutane a kula da wannan. Na'am.
Aka bai arwala ko
Bai mi?
bai kare arwala ko na jasa in ta tafi wanda jini ya tafi.
Ka a ba kar arwala ba, bai ba a dai sallah da shi ya kasan kace ko sai na jini bai kar arwala, ma'ana ba a sallah da shi in wannan na yanka na. Amma irin wanga da heɗewa jini da ɗaya a cikin na jikinta, wannan ba najasa ba ne. Wanda ya zubo shi a matsayin najasa. Shi ya kamata mai yanka wannan da ka watso mai ko mutane don su jiki jikinsu da jinin yanka, wannan don najasa ne. Ba a sallah sai an wanke jinin. Kago suna sallah har a zo da mi da shi ba haka. Amma irin barin ce don an heɗe ya to yana yi da jinin da ka watso mai, wannan ba najasa ba ne. Dan ba da mun masfuhi na ba, ba zubin jinin da ya zube na ba.
Sannan masu ɗiban naman mutane da cin amana su tsoron Allah. Dan abin da zaka ci da haram yana iya jawo ma Allah ya ƙone ka ranar alkiyama. A lallaɓo a ɗibi naman mutane a je a yi abin da ba a dace ba. Ko a yi hurhuren tarona. Ka tallabe tare ni ka yi wani wuri da shi. Da yake yanzu mutane yawata suka su ɗauko abinsu. Da haka dai duk ya kamata a sa tsoron Allah subhanahu wataala a cikin dukkanin al'amuranmu. Kuma da ɗan takaitaccen wannan bayani akan layya, nake tuna ma mutane cewa mata in sun yi layya ta yi, samari in sun yi layya ta yi. Rashin layyarsu da cewa sai sun yi aure kuskure ne, cewa ta miji na yi kuskure ne. Amma in ba ka da abin layya, in ba ita ɗaya gare ka, ga lalurorin da a gaban ka, Allah kuma bai azaba ba. Kuma za a ga wani ga layya ga suna, wani za a yi ga layya ga suna. To suna sunna ne babba, layya sunna ce babba, wasu na ce masu suna mustahabi. Amma abin da ke faruwa, shi suna layya kai an ka azama, suna ko yana da dabba suna na da alaƙa da haƙƙin wani. Hadisi ya zo kullu mauludin marhunun bi aqiqatihi. To a tunda duk ɗan da kaiwa shari'a ta ce kai mai suna, kaga an azama. Sannan matsalar da ke waruwa, duk in baka yi ma ɗanka suna ba, da wala shege dan halal bai da uba, bala'i ma za ka yi da uwa ce. Hajji dalin da zai kawo kila ma auren ya mutu. To ya an ga dibi irin waɗannan matsaloli, ga suna ga layya, to mutum sai ya bari ya suna saboda guje ma mutuwar aure, guje ma waɗe ga ɗan nan, matsaloli ne da yawa. Ya kamata a kula da haka. Zaka da ɗan takaitaccen wannan bayani zan ce ana za mu rufe wannan karatu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kama da lafiya bayan sallah kuma na saba bayan sati biyu na uku mu dawo, kuma wannan ba za mu kuma tsaya ba insha Allah sai bayan azumin Ramadana, sai kafin azumin Ramadana. Sallu ala nabiyil karim. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin, ya malikal mulki zal jalali kiram. Allah da asma'ukal ula da sifatukal ula da annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah da annaba na manzanni alaihi salatu wassalam, dan mala'ikun alaihi salam, da iyalan gidan annabi, dan sahabban sa, dan tabi'in, dan tabi'in bisani ila bidin radiyallahu anhu ajma'in. Allah ka gyara hala maka tuwo shi maka shi maka daren muka da iyamu da zuriya maka babu aljanna ka babu cikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, karatun da mun kai da mu a zuwa zuwa, Allah ka sa mai albarka, inda muka kusa kurai ka yayi mana, inda muka yi daidai ka ba mu lada, ka fahimtar shi mu shi, ka ba mu iko aiki da shi. Wannan masallacin ka ƙara masa albarka, wanda ya gina shi santa adima ka taka dawa maka saka masa albarkari, masu ba da sallah da limanci da na'ibci da ladanci da masu taimaka ma wannan masallaci da wannan makaranta da a cikin wannan masallaci ana karatu cikin ta na alƙur'ani da hadda alƙur'ani, Allah ka ƙara mata albarka, ka saka ma duk masu taimaka ma wannan karatu da alkhairi, makwabtan wannan shi Allah ka biya su da alkhairi. Ya Allah, masu sauraron masu kallon mu, ya Allah ka saka ma kowa da alkhairi. Allah ka biya bukatun mu na al'umma musulmi. Wannan shugabanci da ka canza mana Najeriya, ka kawo alheri, bala'i da musibar da a cikin Allah ka jaye, kawo mana zaman lafiya a jihar mu da ƙasar mu ya rabbal alamin. Musulmin da fitinu da kidnapping Allah ka raba mu da su. Shugabannin da ka ba mu ka Allah so abin da ka zama alheri, Allah ka taimaki sarki musulmi, ka taimaki dukkanin shugabannin addinin musulunci. Allah ka kace da ka wadata muka azzata muka ruwa mana asiri, ka taimake da awa da shugabannin ta, malaman ta, ɗalibanta, ka taimake ƴan kasuwa da ma'aikata, samari masu da abin aure da gina ka hore waɗanda aka ka hore, mata bada da zaure ne ka ba su mazan aure a sunna, masu neman yawa maza da mata ba samu ba ka ba su waɗanda ka ba su lafiya, masu cikuna ka ci su lafiya, ka hore abin lalura wannan da abin lalura lai ya ƙara mai wanda bai da Allah ka bashi, marasa lafiya cikin mu gira asib ka ba mu lafiya, ka wadata maka azzata maka ruwa mana asiri, ka ishe mu ka isa mu daga al'amuran mu na duniyar mu da lahirin kama muna mara da ruwa masu albarka da abinci mai albarka, tsadar rayuwa, tsadar ketur, tsadar abinci, Allah ka hishe mu cikin su, Allah ka hishe mu cikin su. Alherin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka baro ka ba mu shi, abin da ne tsari da shari ne ka tsare mu daga shari, lokacin cika mu ka ba mu cika da kalmar shahada bi sirri ummil qur'an. Alhamdulillah rabbil alamin arrahman iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.